Ɗan Bello ya mai da martani ga APC reshen Kano bayan sun buƙaci a kama shi. Bayan APC reshen Kano ta buƙaci a kama Ɗan Bello domin ƙoƙarin tada tarzoma. Ɗan Bello dai ya saki bidiyo inda yake bankaɗo da almundahanar da tsohuwar gwamnatin APC ta yi a Kano tare da kawo shaida ga duk zargin da ya yi. Da alamu kuma kamar labarin bai ƙare ba, akwai yiwuwar bankaɗo da wasu sirrin nan gaba. A danna mana like da subscribe don samun sabbin labarai da zarar mun ɗaura.
APC reshen jihar Kano ta fitar da sanarwa wai a kama ni saboda ƙoƙarin tada tarzoma. To amma wa ita wannan APC ta jihar Kano wani irin rawa ta taka ne a baya? Sata tsantsa goranta. Bari na baku misali. Wannan shine ɗan takarar mataimakin gwamna Murtala Sule Garo na APC Kano. A ƙarƙashin sahibul zirma kadala a cikin aljihu shine kwamishinan ƙananan hukumomi. To a gefe kuma wannan shugaba APC Garo ya buɗe kamfanoni guda biyu, ɗaya da sunansa mai suna MJ Multipurpose Services, ɗaya kuma da sunan 'yan uwansa mai suna AU Future Investment Limited. Da fata kuna tare da ni, kwamishinan ƙananan hukumomi Murtalan APC yana da kamfanoni guda biyu kuma a gefe, MJ da AU. Ko menene alaƙar su? Murtala APC Kano ya wajabta wa kowace ƙaramar hukuma 44 su baiwa hukumar ƙananan hukumomi sama da naira miliyan 5 a kowace wata. Me yasa? Za a yi amfani da kuɗin ne a sayi man diesel domin injinan gidajen tace ruwa. Naira miliyan 5 5, ƙananan hukumomi guda 45, baki ɗaya naira miliyan 228 kenan kowace wata. Shin ana sayan man da wannan kuɗi? Ina waɗannan kamfanonin na Murtala APC, MJ da AU? Za su rubuta wa kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala APC takarda akan cewa sun sayar da mai ga gidajen tace ruwa, a biya su kuɗaɗensu. Jira, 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 jira. Waye kwamishinan ƙananan hukumomi kuma wane ne mamallakin kamfanin MJ da AU? Murtalan APC Kano. Murtala APC na rubuta wa Murtala APC akan cewa ya biya shi kuɗaɗen mai da ya sayarwa da gidajen ruwa. Ya biya kanshi da kanshi. Sannan me kuma wannan shugaban APC na Kano ya yi? Sai ya turawa kanshi kuɗi mana daga asusun gwamnati zuwa asusun kamfanonin shi na MJ da AU. Bari in ƙara taƙaice muku. Kwamishinan APC Kano na ƙananan hukumomi ya saka ƙananan hukumomi kowanne su bashi kuɗi. Sannan sai ya tura waɗannan kuɗaɗen zuwa asusun kamfanonin shi guda biyu, MJ da AU. Daga nan sai me? Sai ya wa talakawa aiki da su. A'a, AU da MJ suna turawa Muftahu Sani da NNM Fage waɗannan kuɗaɗe. Su waye su? Masu canji ne a Wafa da ƙaramar hukumar Fagge da ke cikin birnin Kano. Su kuma su canza wannan kuɗi zuwa riyal, sannan su turawa wani kamfani mai suna Next Vision da ke birnin Makka. Na ɗauka birnin Makka waje ne na addini, amma APC Kano sun mai da wannan birni mai tsarki wajen kai kuɗin sata. Kamfanin Next Vision kadarori yake sayarwa, kuma a hankali da kaɗan da kaɗan don kar a gane kuɗaɗen sata ne, sai da Murtala APC na Kano ya ringa tura naira biliyan 10 cikin asusun kamfanin Next. Nawa ne biliyan 10? Biliyan 1 shine miliyan 1000. Saboda haka biliyan 10 shine miliyan 1000 sau 10. Da wannan biliyan 10 za a iya sayan buhun shinkafa 130,000, za a iya gina sabbin makarantu firamare guda 50 akan kowane guda ɗaya naira miliyan 200. Wannan kuɗi zai biya wa mutane 500,000 kuɗin asibiti hannun naira 20,000 kowane mutum ɗaya. Amma mai Murtalan APC Kano ya yi da waɗannan kuɗaɗe? Ya sayi wani ɓangaren ɗaya daga cikin shahararrun hotel na duniya, wato Hilton a birnin Makka, inda zai ringa sauka kuma ya bayar haya. Daga cikin hotel ɗin kana hango masallacin Ka'aba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan ma kwamishinan APC Kano kenan na ƙananan hukumomi a cikin kwamishinoni da yawa da suka yi. Da kuma shi gwamnan sahibin zurma kadaloli a cikin aljihu da mataimakinsa shugaban fentin gemu. A yanzu kuna kira a kama ni? Shuwayya shuwayya.